رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba akan abin da ɗan uwa Malam Abba Idris ya gabatar mana na a goron sallah akan muhimmancin tarbiyya a cikin rayuwa. Alhamdulillahi, wannan maudu'i mun zaɓe shi saboda wani abu ne da al'umma ta bar shi, kuma abu ne mai muhimmanci wanda a sau da yawa a yau halin da ake ciki za ka samu da gidaje da unguwanni kusan ba da tarbiyyar nan ya yi ƙaranci, wanda kusan wani abin tausayi har yana nema ya zama waɗanda ba musulmai ba, abokan zaman mu Kiristoci, ‘ya'yansu ta wani ɓangaren sun fi ‘ya'yan musulmi mutunta ‘yan uwansu musulmi. Kuma ba komai ba ne ya sa, yanayin gidaje ne da abin da gidajen suke fitarwa. Yau idan ka haɗu da musulmi, ɗan musulmi, idan ya ga babba, kafin ka ga ya girmama babban ya gaishe shi, kusan wannan yanzu yana ƙoƙarin ya zama aiki. Za ka shiga NAPEP ka ga saurayi yana zaune, sai wani dattijo ya shigo, ko kuma dattijon ne yake zaune a NAPEP ɗin, yaro zai shigo. Idan yaro matashi ya shigo, sai ya kama zazzara ido yana bubbuɗe ƙafa. Ina kwana ko ina wuni ko barka da yamma ko barka da safiya, wannan dattijan bai cancanta ya samu daga gurin yaron ba. Amma wallahi wani abin da zai ba mu tausayi, idan ka haɗu da ɗan Kirista, idan mace ne ko namiji, da ya fito cikin unguwa, abin da zai baka mamaki, idan ya ga wanda ya fi shi sai ya gaishe shi, ko in ta ga wanda ta fita ko ta ga wanda ya fita, ko ballantana wanda ya haife ta ko ya haife shi, zai gaishe shi, zai girmama shi. Ariyar da ba Hausawa ba, da sun fito baka sun ce "Good morning, sir." Idan da yamma ne, "Good evening, sir." Inda daddare ne, "Good night." Haka za ka ga wadda ba musulmi ba yana ƙoƙarin ya girmama babba, alhalin kuma mu namu musulman kullum idan babba ya haɗu da ƙarami, sai ka ga ƙaramin yana zazzara ido, yana ciccin magani, yana ɓata rai. Yanzu wannan ta kai ga gidaje da yawa, uba zai kwana da 'ya'yansa, 'ya'yan ba za su iya zuwa ƙofar ɗakin mahaifinsu ce masa "Baba, ina kwana?" ko "Baba, barka da safiya" ba. Shi kuma ba zai iya yin faɗa akan haka ko ya zage su ko ya kira su ya sa su ba, sai ce ai yaran zamani. Wani yana da ‘ya'ya'yan mata, ba zai ‘ya'yan ba za su iya zuwa su gaishe shi ba, iyakarsa sai dai in ya tashi, in suna da uzurin kuɗi su zo su karɓa.
In ba su da uzurin kuɗi, mahaifin ma ba zai gansu ba. Akwai wani kes da kwanaki ya ta faruwa a social media, ana ta tattauna matsalar shin mata za ta gaida mijinta ko kuma ba za ta gaishe shi ba. Ko mala an yi wannan cewa mace ta waye gari ta ce wa mijinta ina kwana. Wasu idan matarsu ta wayi gari ba ta ce musu ina kwana ba, laifi suke gani, haushi suke ji, ɓacin rai suke ji. Wani kuma matarsa in ta wayi gari za ta ce masa Alhaji barka da safiya ko Alhaji ina kwana. To wani lokaci abin ya haɗu ya bambanta. Wanda ka kwana da shi ɗaki ɗaya kullum kullum ga ka gashi kuke kwana, misali mai mata ɗaya, idan matarsa ba ta gaishe shi ba, ta wani ɓangaren ba zai iya zama abin mamaki ba, domin ta kwana gado ɗaya da shi. Ƙila ma ana hira aka yi baccin, ko kuma in za a farka ma za a farka da wata hira ko da wani wasa ko da wani ɓacin rai, wani abu ne. Kun ga dama a tare aka kwana, tare aka tashi, dan baka ce min ina kwana ba, wannan ba zai iya zama abin mamaki ba. Amma za ka ga mai mata biyu, duk wacce ba a ɗakinta ya kwana ba, idan ya fito ko gari ya waye bai fito ba, za ta je ta ce masa Alhaji barka da safiya, ko malam barka da safiya, ko baban wane barka da safiya. Kun ga wadda duk baka kwana ɗaki ɗaya da shi ba, ashe ana sa tsammani in ya haɗu da kai ya yi maka gaisuwa. Wannan gaisuwar kuma, wannan cewa barka da safiya ko barka da yamma ko barka da rana, ita ce asalin gaisuwar Bahaushe. Ina kwana ko ina wuni wasu kalmomi ne da waɗanda ba Hausawa ba suka shigo cikin Hausawa duk suka rikita Hausa. Ma ka haɗu da ni ka ce min ina kwana, ina zan tafi nemo maka shi? Kai ma tambaya ta kake yi, kwanan yana ina? Ni ma ban san inda yake ba. Ka haɗu da mutum ka ce masa ina wuni, ina ya ga wunin shi ma, ina zai nemo maka shi? Amma yanzu yau ɗin shine ya zama a al'ada shine gaisuwa. Amma kai yanzu an zo an ce maka Malam Yusuf ina kwana ko Malam Yusuf ina wuni, da Allah ina ya san inda yake? Amma Malam Yusuf barka da safiya, ma'anar barka da safiya ana taya ka gode wa Allah da ya barka kawayi gari bai kashe ka ba. Kun ga ai abin yayi ma'ana. Barka ana ma maraba, ana ma taya ka godiya ga Allah. An ce ma barka da rana, wai ana taya ka gode wa Allah da ya barka daga safe har ka kai rana, Allah bai kashe ka ba. An ce ma barka da yamma, to ana taya ka gode wa Allah da ya barka ka kai yamma bai kashe ka ba. Barka da dare, ana taya ka gode wa Allah da ya barka ka kai dare bai kashe ka tun da yamma ba. To kun ga wannan ai gaisuwar ta yi ma'ana. To yau irin wannan mai sauƙin faɗar ma malam barka da safiya ko malam barka da yamma ta yi wahala a gurin 'ya'yan al'umma. Za ka iya zuwa kana babban gida, duk 'ya'yan gidan a ƙasanka aka haife su. Ai alal aƙalli in ka shigo, tunda kai ne babban gidan, ba a gidan ka kwana ba, su gaishe ka ko? Wallahi haka za ka ga yaran, in wani ya ga dama ma ya kula ka, in wani bai ga dama bai ki kula ka, haka za ga suna zazzara ido, kana zazzara ido. Ko wani ma in ya ganka ya cikule ya ɓata rehe sun kuyar da kai, shikenan kawai sai dai ka ga ficewarsa. To da Allah, wanda bai gaida yayansa ba, bai gaida mahaifinsa ba, kana tsammanin zai haɗu da wani babban mutum ko wani babba wanda ya fi shi a anguwa ya gaishe shi? Ba zai gaishe shi ba. Da kuma wannan duk zai shiga ƙarƙashin hadisin da malam ya jawo mana na Annabi sallallahu alaihi wasallam Da ya ce la yadkhulul jannata alaysa minna man lam yarham sagirana wa lam ya'rif sharafa kabirana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba, a laisa minna, afwan, laisa minna, baya tare da mu, man lam yarham sagirana, wanda idan ya ga wa'anda ya fi su baya jin tausayin su, baya jin kansu. Sai manzon Allah ya ce walam ya'rif sharafa kabirana, kuma waɗanda suka fi shi a cikin al'ummar mu, manzon Allah ya ce bai san darajarsu ba. Da yau in ka zo kwanaki, kamar yadda na faɗa, an ta ce ku ce akan gaisar da mace ta gaishe da mijinta, shin halal ne ko ba halal ba ne, ko wajibi ne ko ba wajibi ba, an ta tattauna wannan. To yau ba mata ta gaida mai gida ba, ‘ya'ya a gida suna nan ba su a gaishe da iyayensu. Kuma al'umma, kowace al'umma da tsarin rayuwarta. Mu a wajen Bahaushe, ka ga babanka an wayi gari ka je ka gaishe shi girmamawa ne. Ka ga babba, babbanka ko kawunka ko wani yayanka, ka gaishe shi girmamawa ne. Amma yau ana ganin cewar kamar ba komai ba ne. Kuma abin da zai ba mu mamaki, har Bature da ya kawo mana Western education, har Bature a karatun boko kullum kaje sai an koya maka kallon girman mai koyar da kai. Ko da an shigo aji, monitan aji zai ce "Stand up", sai kuma ya ce "Greet", ku gaisuwa. Sai ka ci ɗalibai sun ce "Good morning, sir." To kaga wai Bature ma yana nuna mana cewa wanda ya fi ka, mai amfanar ka, idan ka gan shi ashe ka girmama shi, hakan zai gadar maka da wani alkhairi. Bature fa wanda ya kawo mana koyarwa, wata irin koyarwa, ɗalibai suna kan benci, malaminsu yana tsaye yana ta dawurwuri a aji. Ya zaga yayi can, ya zaga yayi can, shi yake shan wahala, ɗalibai suna kan kujeru suna zare mar ido. Kaga mu da yanka je koyarwar mu ta addini, yadda tsarin yake, ai malami yana zanne, ɗalibai ma suna zanne ne. Ba zai yi wa a barka kai kana ta kama kunkumi, in ka gaji ɗaliban ka kuma suna zaune suna kallon ka ba. To amma har Bature ya san gaisuwa za ta gadarwa mai koyan karatu alkhairi. To mu yanzu a ɗaliban Islamiyya, idan kana zuwa makaranta, ɗaliban saboda kar gudun bulala, in sun ganka za su ce "Malam wane, ina wuni ko ina kwana?" Daga ran da yaron ya bar Islamiyya, in ya ganka ma ko kula ka ba zai yi ba. Wani kuma in ya ganka ma sai ya ɗauke kansa, ko in ya ganka ya canza layi. Sarakar ya ganka ya gaishe ka, wai haushi yake ci ma zai gaishe ka. To dama wanda bai gaida babansa a gida ba, ka yi tsammanin kai ya zo ya gaishe ka? To wallahi iyaye, ko da ke ba za ki gaida babansu ba, alal aƙalli iyaye mata kuna jin mu, ki koya wa 'ya'yanki ganin darajar mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birri. Manzon Allah ya ce Allah ya ji kan mahaifin da ya taimaki ɗansa a wajen yi masa biyayya. To addu'a manzon Allah yake, in dai ka ɗora ɗanka akan hanya ta gari, Annabi yana ma addu'a daga bakinsa cewa Allah ya ji kanka. To amma yaya wannan kular yanzu akwai ta? Babu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗin wani hadisi da ya ce ma na hala walidun waladan afdalu min adabin hasan.
Manzon Allah ya ce mahaifi bai yi wa ɗa wata kyauta mafi alkhairi ba, manzon Allah ya ce kamar ya masa kyakkyawan ladabi. Wallahi in kai wa ɗanka tarbiyya, ‘yan uwa, ba sai ka ce jama'a su so shi ba, ba sai ka ce jama'a su so shi ba. In dai ya zama mai girmama mutane, mai karrama su, to za ka ga duk inda ya kewaya al'umma yabansa take. Zan rufe wannan maganar, zan tsaya da wannan maganar. Wata rana akwai wani yaro, babansa ɗan ɗariƙa ne, ya ɗauki ɗan Potiskum ne, ya kai shi makarantar gidan Shehu Ɗahir Bauchi. Da kun san makarantar gidan Shehu Ɗahir Bauchi ana karrama malamai, kuma da duk wanda ya ga aka gan shi mai girma ne, ana koya musu cewa abokin babanka ko wanda ka taɓa kallonsa da babanka ma, ka dinga girmama shi. Akwai wasu a bakin kasuwa 'yan izala ne, shi kuma yaron babansa yana zuwa da shi shagonsu suna sai da waya. Sai suka ga kullum idan babansa ya aiko shi, idan ya zo hutu yaron, in babansa ya aiko shi, saboda idan ya zo hutu baban yana fita da shi kasuwa, idan ya zo hutu baban ya fita da shi kasuwa, in ya aika shi ya siyo markati a gunsu ko wani abu, idan ya je sai ya gaishe su, sannan sai ya ce babana ya ce gashi a bani kaza. Kun ga na yin izala ne suke cewa kar a tsuguna a gaisuwa, kar a dinga wani damuwa da ya an wani durƙusa ko an wani girmama mahaifi ko wani wadda aka fika, za ka yi sujjada ne, ibada ce ko? To wallahi sai gashi ba su aƙida ɗaya da mahaifin yaron, amma suna yaban yaron, suna cewa kai wane ya samu ɗa mai tarbiyya, kullum ya zo nan sai ya gaishe mu. Kaga ashe girmamawa babu ɗan adam ɗin da baya son girmamawa. Kowaye mutum yana so ya ga an girmama shi. Kaga wannan wani irin tsari ne wanda in ka koya wa ‘ya'yanka girmama mutane, wallahi kar ka sha wahalar nema musu sana'a. A mutanen anguwarka wani musamman zai zo gidanka ya yi sallama ya ce, don Allah na ga tarbiyyar na ɗanka tamun, don Allah ka mun alfarma zan fara fita da shi kasuwa, ya je ya dinga zama mun a shago. Amma in ka bar ɗanka yana aski kamar na ɓarayin awaki, in ka je ma da kanka ka je ka ce da Allah a ɗauke shi a sana'a, za su ce kai ɗan wane ka ga yadda suke yaran ba a kula da su, gaskiya wane ka yi haƙuri sai mun duba, ko kuma yara sun mana yawa. Shikenan, sau da yaran ka ba su kara su. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Lalle